Buhari kun gama ma. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala safwati halqillahi ala al-itlaq sayyidil awwalin wal akhirin maulana Muhammadin Abdullahi wa rasulihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-mubarakin wa ashabihi al-a'imma al-mujahidin wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu za mu tashi fasulun fi zikiri shuruɗul wazifa ko? Okay. Na'am, na'am. Na ji. Na gan shi fasulun fi fadli wurdihi radiyallahu anhu wa abda ko? Yawwa, wa ma a'adda Allahu liman tamassaka bihi wa billahi ta'ala tawfiqu. Wa huwa al-hadi bi mannihi ila asabi dariqi. To je kawai.
Na'am. Wa alam bi anna, na'am. Wa alam bi anna shaykhana Tijani.
Na'am.
Munqizu kulli gafilin wa janin.
Ni wa jani. To ji ka daɗe.
Wa zaka mahallu minnatil mannani. Liman yuridu al-haqqa wa ridwani. Wa sa'iqu sa'adati yasuqu.
Na'am.
Qauman ila ainin rida yafuqu. Wa sarif yasrufu qauman ta'asab. Man bihi shaytanu qad tawaswasa. Wa ahidu bi wurdihi shay Ahmad. Yashfa'u fi abna'ihi wa walidihi. Man sha'waha haqiqatul Muhammad.
Allah sarki.
Ma khaba abdun bi hudahu yahtadi.
To na'am, na'am, shine ga nan faslun rabewa ko?
Na'am.
Insha Allah.
Fi
falala, a cikin falalan wurdihi dariƙan Shehu Ahmadu Tijani wurdihi. Wato abin da aka ce masa alwurdu shine kaman kawo abu daga wurud ne. Kawo abu to har kuma sai ya koma ga wasu askarai ko wasu karatuttuka ko wasu sallola. Man nama an wurdihi ko a ce wanda ya bacci bai samu yayi sallolin shi ba. To duka dai abin da mutum zai zo da shi wanda yana neman yardan Allah Ubangiji subhanahu wataala a kansa, imma wanda yake cewa an farlanta masa ko na nuzuri, duka yana iya ɗauka. An gane abinda bambancin Allah ya yarda da bawa kuma ya yarje masa, wato yana daga cikin mutane kamar ya zama cikin mutanen da ya zama da cewa law aqsama ala Allah la abarra. Allah ya kawo su mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗo su mutane ya ce rubba ashaqagge kore kore law aqsama ala Allah la abarra, da zai ce wallahi Allah zai kaza zai yi, wato ya yarje masa abin da duk ya ce ko ya yunƙura, to Allah ba zai kunyata cikin abin da ya ce ba din ba, saboda wanda aka yarje ma ne. Yawwa, duka wannan yana cikin domana, ma'anan ai domana da Allah ke ma asfiya wa ibadihi, Allah ya ma bawan shi lamana. An gane ko? Yawwa, na kawo wannan maganar ne saboda za mu shiga cikin falala ne na abin da Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya ma wannan ɗariƙa. Za mu ji, to mu je ta'ala maɗaukaki da abin da Allah subhanahu ta'ala ya tattala liman tamassaka bihi ga wanda ya riko da shi wuridin ɗariƙan kenan.
Wabillahi ta'ala at-tawfiq.
Dace cikakke ga Allah subhanahu wata'ala yake kuma gare shi ake nema.
Wa huwa al-hadi biman
shine kuma wanda yake shiryatarwa da baiwarsa zuwa ga hanya mafi dace.
ila aswadi tariq,
Allah ka shiryatar da mu hanya mafi dace. Yawwa, wa alam kenan mana.
Wa alam bi anna shaykhana
Wa alam ka sani ya kai abokin karatu, bi anna shaykhana Tijani, cewa shi lallai shi Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu abdahu. To mu je mana.
Kullu gafilin,
shi mai tsamarwa ne da dukkan rafkananne wajani, da wanda ya laifi a kansa, ya ɓarna a kansa. Yawwa, da Annabi sallallahu ya bashi ɗariƙan nan ya ce ka laƙana ma dukkan mai bi da ma mai saɓawa. Yawwa, an gani ko? To saboda haka idan ka duba waza'if aikace aikacen ita ɗariƙan, to za ka samu tana ɗauke da abubuwa guda uku muhimmai, wanda duk wanda zai karɓi ɗariƙan ma misali a cikin tasdiƙin sa, to san cewa ya karɓi ɗariƙan ne don waɗannan abubuwa guda uku jigogi muhimmai. Na farko dai at-tahalli, wato da ha'un kenan, zai wofinta daga datti, daga laifuka da ijajat da yake tsakaninsa da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, wato wannan ta hanyar istighfari.
Istighfari tahalli ne, an gane ko? Sannan kuma at-tahalli wato da marai da kenan, da ado, an gane ko, da kamsasawa, da ado da kamsasawa da abubuwan da za su yadda da Allah Ubangiji subhanahu wataala, ko da su ne wanda Allah ya yadda bawa ya ado da shi, ko kuma in ma zai kanshi ne ya kanshi da wannan, wato shine ta hanyar salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa zainu majalisakum bi salati, wajen atajalli zaka gana da Ubangijinka Allah wannan da ya halatta kai daidaita ka. To a duk sanda ka zauna yaƙin lazuminka na safe kai a labudda bawa zai yi tsarki, zai samu wato asalin tsaftatuwa daga dattin laifuka da zuciya ta hanyar istighfari. Lallai bawa zai samu tsafta da ado da tsarki ta hanyar salati ga manzo Allah sallama. Lallai bawa zai samu ambatawan Allah ta hanyar zikirin Allah. Wannan abu uku shike cikin wato asalin wazifa, babu na huɗu. Mun gane ko? To da haka ya ce munqizu kulli gafilin, wato mai ai mai tsama da dukkan rafkanan ne. Har in kana da wani rafkana, to sai Allah Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya kauda rafkanan nan, sai a baka ya kaza, a baka farkawa. Ina fata mun gane. In kana da wani irin gufuli, to Allah Ubangiji sai baka kamalan da zai hana ka wannan gafalan nan. Mun gane ko? Wajen da mai laifi a kansa, to mu zo mu gani.
Wa zaka mahadu minnati.
Wa zaka shi wannan wato asalin ɗariƙan Shehu Tijjani, Allah shi ƙarar da gare sa, ko shi kansa samun Shehu Tijjani, wanda alhamdulillah ta hanyar sa muka samu waccan nan ɗariƙa a Tijjaniya Ahmadiyya Ibrahimiyya, wato mahadu minnatul mannan, tsantsa ne na falalan Allah Ubangiji subhanahu wataala. Domin shi ɗariƙan nan idan ka samu kanka ciki, to sai ka gode ma Allah allazi hadaka ila ɗariƙati Ahmad. An gane ko? Sai ka gode ma Allah, domin ba wai dan ina da yawan ilimi ne, ko dan ina da hankali, ko dan ina da wayo ba, duk ba haka nan ne ba. Ba a ɗora ka a hanyar istighfari kuma ya zamo luzuman ka luzumta ma kanka ko da yaushe. A ɗaura ka a hanyar salati ga Annabi sallama kuma luzuman ka ɗaura ma kanka shi ko da yaushe. A ɗaura ka a hanyar hailala ta la ilaha illallah luzuman ka kallafa ma kanka ko da yaushe. To wannan illa face akwai wani falala Allah subhanahu wataala a gare ka. Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara gare sa, a cikin Ruhul Alif da haka yake cewa dariqu mahallil fadli wa ridwani khususa bis sunnati wal furqani. Ba haka ya ce ba? Ita ɗariƙa ce ta tsantsan falala Allah, sai in Allah ya zaɓe ka da falalarsa, ya keɓance ka da baye-bayensa, to sai ya ingiza ka zuwa ga tasdiki, da ko da ma tasdiki ko ba karɓa da ma ka gasgata. Ina fata mun gane. Bare kuma azza ka karɓa. Dan haka shi wace tsantsan falalan Allah ne da yadda ya ce ususa bis sunnati wal furqani, ɗariƙan da aka yi foundation nata akan littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka ita ɗariƙan nan mahadu minnatul mannan, tsantsan baiwar Allah ce. Minna shine abin da aka yi maka har ka kasa ka gode, ka ɗauka wani ɗan adam ya maka kyautar da ka kasa ka gode saboda girmanta.
Liman yuridu al-haqqa
Liman yuridul haqqa, ga dukkan wanda yake neman yaddan Allah, shine Allah kenan, alhaqqa Allah, wa rudwanu, kuma da yaddan Allah ɗin. To lalle kan ya karɓi ɗariƙan shi Ahmad Tijani. Kana neman yaddan Allah ko kana neman ka samu Allah haƙiƙa, to ka karɓi ɗariƙan shi Tijani, ka gaskata, ka yi haƙuri, ka zo da dukkan waza'ifuha da aka rattaba maka ita kamar yadda aka sharɗanta maka shi. Kar ka ihlali da komai, kar ka inkarin komai, kar ka ƙi zuwa da komai. Ana tafe kar ka zauna. Ina fatan mun gane. Ana tafe kar ka ratse. Yawwa, to shine abin da ake nema da kai. To lalle kam in ka zo da wannan, ai insha Allah babu abin da ba za ka samu ba. Eh, to mu je mu ga.
Wasa'iqu sa'adati yasuqu qauman ila ainin rida yafuqu.
Na'am. Na'am, mu karanta baitin da ke biye da shi sai mu haɗa shi.
Wasarifu yasrufu qauman ta'asan liman bihi shaytanu qad tawaswasa.
Eh. Yawa, wasa'iqus sa'adati, sa'iqus sa'ada wannan wasu runduna ne na Allah Ubangiji subhanahu ta'ala, ko su mala'iku ne, rundunan mala'iku ne na Allah Wanda Allah Ubangiji ya ba su tashiri, wato horewa ga zukatan bayi. Ina fata mun gane, da azimma akalan bayin su kora su ga abin da yake alhairi. To suna nan suna kora mutane zuwa ga cikin wannan ɗariƙa ko da yaushe. Kawai sai ka ga mutum ya ce yana son karɓi ɗariƙan Tijjaniya. Allah Ubangiji ya azurta shi da sa'iqus sa'adati saqahu. Wasu rundunar Allah ne suna nan. Ina fata mun gane. Saboda haka da maza da mata da manya da tsofaffi, duka wanda Allah ya so wannan ya shiga cikin wannan kwazarin baiwan Allah, sai ya ingiza shi ya ce ina son in karɓi ɗariƙa. Ina fata mun gane. Sa'iqus sa'adati yasuqu qauman, yana kora wasu mutane zuwa ga amsan wannan ɗariƙa, shine ila aini riba, zuwa ga tsan ainihin idaniyan aini zati rilallahi kenan. An gane ko? Zatin yaddan Allah ya fuku sai ya fi kowa. Yawwa, lalle kam wanda ya sani ba zai daidai da wanda bai sani ba, wanda ya ambaci Allah ba zai daidai da wanda bai ambaci Allah ba, wanda ya yawaita istighfari ba zai daidai da wanda bai istighfari ba, ba za su taɓa daidai ba. Wanda ya yawaita ma Annabi sallama salati ba zai daidai da wanda bai yawaita ma Annabi salati ba, duniya da lahira ba za su daidai ba. Yawwa, ba za su daidai ba, ko uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko kai ka haife sa, ya fi ka istighfari sai ya fi ka tsarki, ya fi ka salati ga Annabi sallama sai ya fi ka haske, sai ya fi ka kanshi, sai ya fi ka natsuwa, ya fi ka zikirin Allah sai ya fi ka kusa da Allah, ko kai ka haife shi ba za su daidai ba. Shi yasa ake maka ya fuku. Wa sarufun subhanallah, sarufu shaqawa kuma subhanallah, kuma ka san Allah ba yanda bai iya ba. Ya fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Haka Allah ya wasu, ba mu ce duk wanda ba shi bai karɓi dariƙa ba dan wuta ne ba, amma ko a wajen imani da kafirci in ka duba za ka gani, ka gani ko haka wajen aikin kirki da na banza ma za ka gani, haka wajen ƙoƙari da kasala za ka gani, haka wajen tsayuwa da wajen zamiya ma za ka gani. Mun gane ko? Sarfu shiƙawa kuma wasu mutane na nan kuma sai ga mutum da ilimin sama ai zai ce ɗariƙan gaskiya ne, ya ta kumfan baki har ya mutu. Subhanallah. Ka gani to ya za ka yi da wannan? Ka gani ko? Sarfu shiƙawa ya hana shi. Wani ma za ga malamin ne ya karɓi ɗariƙa amma daga baya ce ya fita. Ka gani ko? Da shubuhat da zai ta kawo ma kansa, ko ya ga a shubuhat. Ai ba a yin hukunci da shazi. Idan ya zama da cewa wasu mutane sun karɓi ɗariƙa amma sun sauka akan layi, ai ita ɗariƙan in ka duba aikace aikacen ta, ai ta kira su ne akan barin abin, ba ta tura su ga abin ne ba. Yanzu istighfari ya tura ka ga laifi ne, ai ya tuna ka ne da ka bari. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu, duba liman wujida fi sahifatihi istighfaran kathira. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka sami istighfari da yawa a cikin takaddansa yayi babban arziki, ba haka ba? At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu, mai laifi ya tuba ya dawo kaman wanda bai yi ne ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fi farin ciki da tuban bawansa a dogon hadisi ga yana. Ba haka ba ne ma nasu, ashe kaga istighfari ba ya tura ka ka je ka yi ba ne, ya tura ka ne ka dawo ka gyara, ba haka ba? Salati ga Annabi sallama, ashe kaga bai nuna ka ka kauce ma sunna ba, inna ma shine ma abin da zai baka guzuri na kafuwa kan sunna din, ba haka ba ne? Wa tazawwadu taqwa fa in lam tastati fa bis salati ala nabi fa zawwid. Al istiqama at taqwa shine abin da sunna take kira akan shi. Akwai wasu kama umirta wa taqullaha haqqa tuqatih, ba haka ba? Sunna kenan ai. Saboda haka to in ka kasa to yawaita ma Annabi sallama salati, in ka yawaita Annabi sallama salati to sai istiqamantar da kai. Alƙawarin Allah ne wannan ko jaddudu imanukum bi qawli la ilaha illallah. Kullu la ilaha illallah ai tana ai me kai ka ga me kai kafiri da musulunta, ko ya shekara dubu yana kafirci ko bai taɓa sallah ba, in ya faɗa sai aljanna. Ashe hailala ba yana tura ka ga bujire ma Allah. Ka kula da kyau, aikace aikacen ɗariƙa duk ga baki ɗaya ba wanda ke ingiza ka ka bujire ma Allah ko ka bujire manzo Allah sallama ko dokan Allah. A'a, yana tura ka ne da ka gyara kai ka riƙe.
Yau wannan shine gaskiyan batu, wato ba hukunci da aƙalliya ko minority, wasu sun karɓa ɗariƙa amma sun zame ma ƙa'idan ɗariƙan, ta wannan ba za a yi la'akari da su. Yanzu musulmi ne ke kidnappers, musulmi ke fashi, musulmi ke kashewa, musulmi ke haka haka, ga yana musuluncin ta sa shi. To ashe idan mutum zai adalci sai ya koma ya ga wanda suka istiƙama cikin musuluncin su, to sai ya ce wannan shine musulmi, wannan shine aikin musulunci. Amma ba zai ji duba wanda suka faɗa daji suka bar mutane suka je suna ta'addanci sai ce to wannan shi waɗannan ai su ne musulmai, kuma wannan aikin sun yi aikin musulunci, kaga wannan rashin adalci ne. To haka ɗariƙa take, ba za a duba wanda suka zame ba, ba su zo da ɗariƙan a fuskan da aka sharɗanta musu ba. Allahu ya hadihi, ana roƙon Allah Ubangiji ya shirye su. Amma dai wannan ai wani abu ne na sun sauka a ka'idan da aka ba su. Mu ɗin alhamdulillah duk shehu ne suka laƙana mana ɗariƙan nan, abin da suka laƙana mana shi kai ka san in ka zo da shi zaka je aljanna da falalan Allah Ubangiji subhanahu wataala. Ai ko aljannan ce Allah yi an tilkumul jannatul lati urustumuha bima kuntum ta'malun, da abin da kuma kuna aikatawa aka gado da ku aljanna. Da Allah ana tare da ni ko? Wasarufu shaqawati fa yasrifu qauman, yana koro su mutane a barin karɓa. Wannan yana nan mahallul jadali, ba haka ba, da musayan kumfan baki har duniya ayi ta ƙare. Masu kira akan cewa ɗariƙan Tijjaniya da dukkan ɗurƙu as-sufiyya as-salihina kulluha masalikun ila Allah, hanyoyi ne da in ka riƙe ta zaka tafi ka je ka samu yaddan Allah. Kullum ana nan ana wannan kira, alhamdulillah, ta hanyar faɗi da rubutawa da duk hanyoyin da za a bi domin a isar, ana nan ana yi. Haka nan kuma kaga waɗannan sa'iqus sa'ada ne insha Allah. Haka nan kuma sarfu shakawa ana nan kullum ana, babu abin da ya ɓata addini, ba abin da ya ɓata jama'a bakin wasu sai a ɗurku asufiya allati kulluha masalikun ila Allah wa ridwanihi. Amma suna nan su kuma da wannan kiran suke ci, suke ginawa, suke hawa, suke aura, suke aurarwa, duk da wannan ne kuɗin wannan abin. Subhanallah, Allah ka tsare ka kiyaye. To yaushe za a daina haka? Sa'iqu sa'ada da sarrafu shaqawa, wannan abu yana nan. Subhanallah, in kaga Allah ya saka a hanya ta gari ta kirki sai ka riƙe, ka yi haƙuri a kanta kuma. Allah ka kiyaye mu zamewa da saɓawa. Alfarma sallallahu alaihi da himman wannan wali shi Ahmadu Tijani shine sai maka ta asantir abin zargi ya tabbata liman bihi shaytanu, ga wanda shaytan ya masa waswasi, kata wasa suke ne masa waswasi a lamarin ɗariƙan Shehu Tijani. To mu je mu gani.
Wa akhizu bi wurdi Shaykh Ahmad.
Na'am.
Yashfa'u fi abna'ihi wa walidin.
Na'am, wa ahidun, wato kaga wanda yayi riƙo da wurdi Shehi Ahmad da ɗariƙan Shehu Ahmad Tijani, wannan to daga cikin abin da Maulana Shehu Tijani Allah ya ƙara da gaskiya ya tambayi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kullum mahalli na a ce Annabi sallallahu ya tambayi Shehu Tijani ya tambayi Annabi sallama, magana ne da mun yi ta mun dan tattaɓa ta nan, amma in Allah Ubangiji ya so da yaƙin da muka zo batun barsaɗa magana kila ma yi kwanuka muna magana akan wato asalin yiwuwan a karamance da yiwuwan a mu'ujizance a nisan tsakanin wafatin Annabi sallama. Muna magana kan Shehu Tijjani, ai mu tsaya kai tsakanin Shehu Tijjani Annabi sallama akwai kusan shekara kaman 100 da kusan 1,100 da wani something kafin haihuwar Shehu Tijjani. Ina fata mun gane. To shi Shehu Tijjani alhamdulillahi ya zo wannan duniya a cikin mafi sa'an zuwa, tunda ya zo musulmi, ya zo wali, ya zo sharifi, ya zo mustaqim, wanda ya istiqama, ya bi Allah, ya bautaci Allah, ya ji tsoron Allah, hatta akarmahu Allahu bima yukrimu bihi awliya'ahu, har Allah Ubangiji ya karrama Shehu Tijjani da abin da yake karrama wato asalin waliyansa, ya zamo a cikin ashabul karamatul uzuma, wanda Allah ya ba su karama babba.
To ashabu wilayatul uzma, in ka so ka ce ashabu fatahil uzma, in ka so ka ce ashabu fatahil akbari, yarawna Rasulullah. Wannan ba ana buƙatan la yaduruna inkaru man ankarahu. Kaman kai ne ni yanzu nan ai suna na misali Abdurrahman ko kuma Abdullahi, wanda duka ce sai ai sai in amsa, sai ka ce wallahi Juma babana ya sa mun suna na Juma. Ai ka ga in tsaya ma ina tambayan ka, in ka ce ai Juma, in tsaya in waigo in ce kai ni ne Juma, ai ma ban san abin da nake ba, ko kowane irin suna ban san me nake ba. Ina fata mun gane. Saboda haka za mu zo ga mahallin sardul adilla. Wannan mun faɗe shi, walau yunkiru man ankarahu, ko da mai yi inkarinsa zai inkarinsa, zai inkarinsa, wa inkaruhu la yaduru an yakuna al'amru kazalika. Wallahi iya yanda yake da inkarinsa bai isa ya hana abin ya zama kaman haka nan ba. Ba shi ne farkon wanda ya ga Annabi sallama ba mubasharatan. Ban san in koma, insha Allah muka ce za mu samu lokacin da za mu yi wannan magana. Ina fata mun gane. To cikin abin da ya tambaye sa a karamance, alhamdulillah, Annabi sallama a mu'jizance suka haɗu cewa menene da Annabi sallama ya ba shi ɗariƙa nan, ya ce to menene zan kwaɗaitar da wato asalin masu riƙo da ita. To daga cikin abin da ya gaya masa akwai cewa wanda ya riƙi ɗariƙan nan da gaskiya za a ba shi ceto a cikin ‘ya'yansa, abna'ihi kenan, da iyayensa. Yawwa, zai cece su. Yawwa, sannan Allah ya ba bawa ai shafa'a, ai ba abubuwan da yawa wanda Annabi sallam ya kawo, wanda ya kaza Allah zai ba shi ceton, kaman abna Isma'ila ko da sauransu, abubuwa da ya kama da wannan. Qur'ani zai yi ceto, makarancin Qur'ani zai yi ceto, shahidi zai yi ceto, duka gayi nan wanda Annabi sallam ya bayyana cewa ko mutane za su yi ceto gobe kiyama. Da Bakara da Ali Imrana za su zo gobe kiyama, Annabi sallam ya ce suna da harshe, ba haka ba, suna tahjij, suna jayayya akan masu ita, masu karanta ta, yani har sai Allah ya ba su ceton su. Annabi sallam ya ce auladukum da amisul janna, ba haka ba, yaranku da kuka rasa su ba su kai ga shekarun balaga ba, wasu kyawawan matasa ne a cikin aljanna, suna nan suna sauraro, ba za su samu natsuwa ba sai Allah ya ba su ceton iyayensu. Saboda haka ba hanyoyin da Allah subhanahu wataala bai wazza'a ceto ba. To daga ciki akwai waɗannan bayan Allah ashabu a turuq asufiya su ma akan wannan janibi. To mu je mu gani.
منشأها حقيقة المحمد.
Na'am.
ما خاب عبد بهداه يهتدي.
Man sha'uha, wato ita ɗariƙan Shehu Ahmadu Tijjani ta zamo hatimatu ɗuruƙil auliya'i, wanda daga kanta ba wani ɗariƙa bayan ƙasa. A izan da akwai wata ɗariƙa bayan ƙasa, Maulana Shehu Ibrahim bai kama, Allah ya ƙara zai kama wani wuri ya sada shi da Annabi sallam. Ya ishe ka tasdiƙin haka a ce faida wani kauci ne, wato wani reshe ne daga cikin Tijjaniya. Amma izan da a ce akwai wata ɗariƙa baicin wannan ɗariƙu 313 ko da 60 a wani ruwaya, to lalle da faida ta zamo ɗariƙa ce mustaqima mai zaman kanta, ɗariƙatul Ibrahimiyya da ta zamo ɗariƙa ce mai zaman kanta. A kula da kyau a gane, ina fata mun gane. To haka na Allah Ubangiji ya so, haka na Allah Ubangiji ya tsaro, kuma la tabdila li amrillah, abin da Allah haka ne so babu canzawa. Kuma har yanzu da muke ban ƙasa baka ji an ce ga wata ɗariƙa na wane ba, in kuma akwai ta to ambata ta muji. Ina fata mun gane, ka ambata ta muji, ya sunan ɗariƙa ɗin kuma wane ne mai ita. Yawwa, akwai maganganu da yawa a cikin istilahat sufiya da littattafansu, in ka koma lokacin zaka samu dai wannan dai shine rajihin magana, wannan shine matu alaihi jumhur asfiya'illahi. Yawwa, ina fata mun gane. Sauran wasu abubuwa ga yana duk zaka ji dai koya ne yake dai in ka koma ɓangaren shi. Wala Allah in muka zo ga wannan janibin, in mun so mu taba, mun so kuma mu shallake, dan ba zai cutar da mu komawa gare shi ba.
Ko ba mu koma gare shi ba, ba zai cutar da mu kan abin da muke tafi akan shi ba. To saboda haka, to abin da sa ta zama haka ita ce wacce yake cewa mansha mustaqaha, mansha wa ai mustaqaha, mashayan, ina fata mun gane, alhairanta to yana zuwa ne min aini haqiqati al-muhammadiyya, wanda ko sauran ba daga nan ne ba, daga wasu abubuwa da wa kulluhum min rasulullahi multamisun garfan min al-bahari aw rashfan min ad-diyami waqifuna lahi inda haddihim min nuqdatil ilmi aw min shaklatil hikam. Akwai haƙiƙa ahmadiyya, akwai haƙiƙa muhammadiyya. To hakan har kuma ka zo duk da wancan islahat din ba muna kansu ba, amma dai mi ko mai Alburda dai ya ce waqifuna lahi inda haddihim, halittan Allah karkata kaf in dai da janibi annabi sallama ne, to kowa yana kai ga iyakansa, qad alama kullu unasu mashrabahu. Ai an gane ko, wani a ilimin annabi sallama ya fi wani, wani a ilimin annabi sallama ya fi wani, wani a ilimin annabi sallama ya fi. Ko yabo ne masu yabon annabi sallama, kai kowa ya je ya rubuto yabansa a kama masana, zaka ce wannan yana cikin aljasadu sharif ne, wannan yana cikin annafsu tahira ne, wani yana cikin al'aqalu zakiya ne, ina fata mun gane, wani yana wajen alƙalbun raƙiya ne, wani wannan nagun, ka gane ko, a ruhul muqaddasa ne. Zaka ce wannan yana kaiwa yana dawowa bainan ruhi wal haqiqa. Wannan ce wasu istilahat sai in ka koma wani kulli qaumin istilahatihim, ko wasu mutane suna da nasu ilmoma, suna da nasu fannona. In kai baka san abin ba, to sai dai ka ji suna faɗa, ka ja ido kai shiru. In kana son ka sani sai ka koma ka biyo baya. Wannan shine ka'idan kowane fanni, ba wai lalai ɗariƙan Shehu Tijjani ba ko a'a fanni a sufiya ba, ko wal kullu qaumin istilahatihi. Malaman mu na ba mu labari, suka ce masu fasa dutse irin na Madarkaci ɗin da wuraren da ake aikin dutse, to suna da wani ƙarfe ne babba, idan aka zo za a fasa dutse, an gane ko, sai ya zamana cewan dutsen ya ƙi fasuwa, duk guduman da ke hannunsu ya yi gaddama. To sunan wannan babban ƙarfen kwalba. An gane ko, kwalba sunan shi. Sai su ce ai miƙo min kwalba, ka gane ko, to kwalban ne ake jin kawai zai iya fasa wannan dutsen nan. To ni da ba aiki na fasa dutse ba, kai da ba aikin ka fasa dutse ba, kaga an sa guduma hawa hawa ya ƙi ya fasa ai dutsen nan, ƙila akwai kwalban 7 Up ko Mirinda, ya ce kai miƙo min kwalba, wanne ne za ka miƙo mishi? Kwalban 7 Up. Sai suka yi dole ce ka ba mu, ai mu a wajen mu mun ce kwalba wancan katon ƙarfen. To sai mutane uku ko huɗu ne za su ɗauko, sai a haɗu da ƙarfi daga mutum biyu su ɗaga ko uku, kam sai ka ji wani da hannu ɗaya nan majiyin ƙarfi ya kasa fasa, mutum uku ko huɗu sai su ɗaga ƙarfen sai su rabka mishi, amma sunan shi kwalba wajen su. Saboda haka a duk sanda ka ji hayaniya ya tashi, wanda bai sani ba ya yi magana cikin abin da bai sani ba. Kullum duniya ba za ta gushe kan haka ba. In dai ka ji hayaniya ya tashi, to wallahi ka tabbata wanda ba shi da haƙƙi cikin al'amari ya shiga al'amarin, yanzu hayaniya za ta tashi. Saboda haka Allah Ubangiji ya kiyaye. Yawwa, amma ita ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce watsakakka, tsaftatatta, gyararra, mustaƙima, ba wani abu na hauma hauma ko an ce ka ce ko ɓoyayyen wani al'amari, wallahi babu a ciki, babu a ciki. Kaji, to mu je mu ga.
Ma khaba abdun bi.
Ma haba abdun, wani bawa bai taɓa taɓewa ba, ya hatadi da yake shiriwa bi hudahu da ɗariƙan Shehu Tijjani.
Bila hisabin yadkhuluna aljanna.
Na'am.
Wa hiya min nar al-jahim janna.
Bila hisabin suna cikin wanda Allah ya ce za su shiga aljanna ba tare da hisabi. Yawwa, ba a nan ana nufin cewa wai ya je ya yi duk ɓarnan da ya ga dama.
Allah mun shi mishi aljanna ba shi ba za a yi masa hisabi ba a cikin abin da za a kama mutane da shi ko kuma abin da za a tambayi mutane a kansa. A'a, za a yi ma ɗan Tijaniya ko ɗan Tijaniya hisabi cikin abin da za a yi masa, wato asalin almuhasaba ko mu'ahaza a cikin dukkan abin da yayi. To amma dai wala Allah zai shiga cikin wancan ceto da ake magana akai. Ina fata mun gane abin da yake wannan, wato a dunkulen magana dai, iza amina to ba zai samu ba in yayi amnu kenan min makarillah, fala ya amanu makarallahi ila alqawmil hasirun. Ina fata mun gane wannan bata ba dan dariƙa dama ya je miƙe kafarsa ya ce tunda ina ɗariƙa dole zan, a'a, ba dole akan Allah, ba wani abu wajibi kan Allah, ta iya canzawa. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu, abin da baka zata ba sai ya bayyana. Saboda ka istiqama, ka ji tsoron Allah, ka yi aikin kirki, ka guje ma na banza bakin gwargwadonka, wanda ka zame ka koma ma Allah, ka tuba, ka istighfari. Allah Ubangiji in ka tafi kan haka to za ka samu dukkan abin da Allah Ubangiji ya mishi Tijani, Annabi sallallahu alaihi wasallam Tijani alƙawarinsa. Amma idan ka ce a'a don ɗariƙan ne kake yi, a to wallahi za a iya samun akasi a koda yaushe. Kai bil hasil ma dai zai wuya ya mutu ɗan ɗariƙa. Yawwa, za a yi mishi salbu daga ƙarshe. Ka gane ko? Eh, Allah ya kiyaye mu. To mu je mu gani.
وهي من نار الجحيم.
Wato shine za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Ai akwai waɗannan mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mutane daga cikin al'ummata da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba ko? Sahabbai suka tashi suna cewa su wane ne? Hadisin Imam Bukhari ya kawo shi. To dan ɗariƙa insha Allahu yana cikin waɗannan ɓangare. Yawwa, alƙawarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mashi Tijani. Wa hayya ita kenan in ka dube ta sai ka same ta junna, ko ba haka ba ne? Garkuwa ce. Mu je mana min nar jahima, daga wutan jahima. Ƙwarai kuwa. Eh, wanda ya riƙi ɗariƙan Tijaniya da kyau, ya zamana cewa mai zuwa da dukkan abin da yake cewa an sharɗanta a cikin ɗariƙa, sannan mai kiyayewa da dukkan abin da an gaya masa na sharɗan ɗariƙan ne luzumai wanda yake na wajibi, wanda yake cewa ɗariƙan ba ta inganta ka zamo mazowata ita ta zamo mazowarka sai da ita. Mai kiyayewa ga dukkan abin da yake cewa an wasafa mishi na kamala ne na shi ɗan ɗariƙa, kamala ne na shi ɗan ɗariƙa. A duk sanda ya zauna ya lazumi ya tashi, ya san ya matsa cikin imani. A duk sanda ya zauna ya wazifa ya tashi, ya ji ya yadda ya matsa cikin imani, har yana fatan Allah ya kawo lazimin gobe da wazifan gobe. Ai kaman sallah ne, ba haka ba? Tanha anil fahsha'i wal munkar. Dukkan wanda yake sallah akan mafi kyan yanda aka ce ya zo da sallah, to ba wata sallah da za ta wuce ila kuma face yana burin Allah ya kawo sallan anjima. In ka sallaci subahi, to yanzu ba ka da wani abu mafi farin ciki da kake saurare a rayuwa kamar azahar ta zo. In ka sallaci azahar, ba wani abu mafi farin ciki gare ka da kake fata ta zo kamar la'asar har ka kai isha. Baicin ma Allah ya baka dama akwai wasu nafilfili da suke tsakanin subahi ya zuwa azahar, kamar su walhana ciki da sauran abubuwa da ya kama da wannan, da kuma dama da duka an baka a koda in ka so ka iya kabarta sallah. Sai kuma ai wasu aikace aikace da su ma kamar suna matsayin sallah ne. Akwai karatun Qur'ani, akwai salatu manzo Allah sallama, akwai istighfari, akwai azkarai ihtiyariyat ga sunan da yawa da zaka cika lokutanka. Wani in ana wannan magana sai ce to yaushe mutum zai nemi abinci, yaushe mutum zai noma? Kai ka ji shi da Allah. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salah. Kai baka ji Allah yana yabon mutanen da ko da noma ko da kasuwanci ko ofis ko tuƙi ko iyo a ruwa bai hana su su ambaci Allah da tsaye da sallah ba. Da tsaye da sallah ba. Ka yi ne ka zamo haka, ko ka roƙi Allah ya baka a dama ko arzikin yi da kuma ya baka ikon tabbatuwa kan haka. To sai ka gani akwai abin da zai iya hana ka ambata Allah.
Akwai wani abin da za ka ji kana da kwaɗayin ka yi su fiye da sallah? Kai kana jin akwai? Baka zama haka ba ne, baka zama haka ba ne. Yasa sallan kana yin ta ne al'ada kila dan kaga ubanka yana yi, an saba a dake ka in baka yi ba, to sai ka saba. Malam ya gane ko? Sai ka saba dama in bai ubana aina da kana. A'a, kai sallan saboda mai girma ne ya kira ka, mai girma ne shine Allah. Ka yi alola ka ji ka ta sama mai girma ne, mai girma ne irin Allah. Sallan ta zamo ai haka gare ka ka gani, ita wazifan ta zamo haka gare ka ka ji. Kamar yadda na kawo shi farkon zama, za ka je kai tahalli ne, za ka je kai tahalli ne don ka samu tajallin Allah. Wato zukatan bayi da gabansu, zan maimaita, zukatan bayi ko kuma in ce bayin Allah, don kowa bawa ne amma ba kowa ne ya zama ma Allah nashi ba. Ko ba haka ba? Wani bawan Allah ne amma tsakanin shi da Allah faɗa ne, astaghfirullah. A'a, bawa wanda Allah yana nawa abdi abdi abdi. To kaga zukatan waɗannan bayan Allah, ai afuwa zan ba da wani irin misali, wallahi makul a'ala in na kuskure kuma wannan gajewa ne gani Allah Ubangiji ya yafe yayi. Ai yanda ka san tumbi da buladan fitsari, ai afuwa, a yaƙin da ka ci abinci ni'ima ne gare ka, yaƙin da matsalmama da ƙodarka suka yi aiki suka tace na tacewa, wanda zai je ya ba jini ya je ya ba jini, wanda zai je ya ba ƙarfi ya ba ƙarfi, wanda zai gina tsoka ya gina tsoka, wanda zai je lafiya ya je gun lafiya, wanda zai yaƙi ƙwayoyin ai cuta. Ba haka ne ake son mabambantan abinci ba ko? In za ka ci shinkafa kawai ka ci shinkafa, ai tsorarta ai baka yi daidai ba, ina wake, ina ɗan ganye, ina ɗan kokomba, ina karas, ina ɗan kaza ko? Saboda abinci ai kana ci ne don ya yaƙi wasu abubuwa. In ka ci shinkafa kawai ka ci kai ƙarfi, ka daki mutane, ka ɓalla mutane kawai, ba wasu abubuwa da za su kiyaye ka. Shi yasa in ciwo ya kama irin waɗannan sai ka yi mamakin babban mutum ya zai rafke, saboda jikin ba shi da wasu, ka gane ko, sinadarai da suke yaƙatan jikin bai ci ba. Vitamin C ne da wane ne kuke cewa ga yana A B C duk ga yana. An gane ko? Ta saboda haka koda ya nashi ni'iman Allah ba neman Allah ba ne. Har ya zo shi koda ya tace ruwan da ba shi da amfani, ko ya gama aiki a jikinka ruwan yanzu ba shi da wani aiki, wannan ruwan sai ya kai shi buladan fitsari. Koda ke aikin koda ne, sai ya tace kowane abinci da wannan abincin ba shi da amfani, ƙwayoyin ai cuta ma sun da suke garkuwan jikinka sun yaƙi cutansa, yanzu zamansa a jikinka ba shi da wani amfani, sai ya kai shi inda za ka yi can inda za ka yi ba haya. Ina fata mun gane. Gas ɗin da ya rage a cikinka sai ya kasa shi biyu, wani ya yi sama sai ka yi gyatsa, ni'iman Allah ne ba nema ba ne. Wani ya ƙasa kai rihi, rahama Allah ne ba rahama ne ba. Rihi ya kama ka kai kwana 3 ka kasa rihi, kaga yadda cikinka zai yi, a je a sa maka tiyo a asibiti. Saboda haka ba kowane abu ne da ko ka gansa a fuskan kyama, amma kuma ainihin rahaman Allah ne gare ka, dan shi Allah mai tsarki ne, ba a son ana jingina masa abubuwa ne ire-iren wannan kai tsaye. An gane ko? Sai je ai sai ya taru. To haka zukatan bayi yake. Daga sanda ya tashi daga gun Allah, duk da bawa irin waɗannan ba tashi yake daga gun Allah ba, amma ina lakafin har safan ɗauna dolan ka za ka je. Ai sahabbai sun da ma'ana sallama suka ce ya Rasulullah, idan muna wajen ka sallama, wallahi sai mu ji mu wato zukatan mu tsaye ga Allah, ba wani wargi ba wani. Amma idan muka bar wajen ka muka zo gida, sai kuma mu je muna abin nan wasa da iyalai, muna ɗaukan yara, muna baba baba, mama mama na, muna kuma abubuwa wanda yake cewa a gunka irin wannan abubuwan ba ma iya yin sa. Kaga saboda mene? Istiqamin saituwan ruhi su gaban Annabi sallama, ba haka ba? Amma an zo gida dole akwai dan wasa, akwai dan wargi, akwai dan wasu abubuwa wanda yake cewa ba kaman wancan lokacin ba. Mai Annabi sallallahu ya ce musu, ya ce amma ko a shaida kun wanzu kamar yadda kuke a wajena, la safa hatkumul mala'ikatu iyanan, da mala'iku suna kuma ku haka, assalamu alaikum ya wani, assalamu alaikum ya wani, da ku riƙe wannan wuta. Ko ya san akwai kumbalin da ka riƙe wannan wutan irin Shehu Gibrima, Allah ya kare da gare su, ga Shehu Ibrahim nan, ga Shehu Tijjani nan, ga sunan, ga sunan, wanda su suna iya riƙe wannan wutar. Wannan ba na ce sahabbai ba sa iya riƙewa ba, su waɗannan na iya riƙewa, a'a, su ma ai su riƙe. Yawa, ai akwai wanda mala'ikun ke gaisawa da su ɗin daga cikin sahabbai da yawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam babban malami ne, wala Allah ya danganta daga yanayin shi mai tambaya, yanayin istiqama mai tambaya. Ina fatan mu gane, dan muna wani lokaci mai wuyan al'amari. Allah ma a ba ilimi adalcinsa, abin da mutum ya cafa ya ji, to shi kuma daga abin da waham ɗin shi ya zo masa, to daga nan zai ɗora. Yasa ce ba ina nufin in ce su waɗannan sun fi sahabbai ne ba don su ba sa iya riƙe wannan tanderun, ba haka nake nufi. Ina fata mun gane. Annabi sallallahu alaihi ce da sun gaisa da ku iyana. Saboda haka in nake cewa akwai bayan Allah da yanzu idan suka tashi gun Allah, duk da dai ba wai tashi gun Allah ake ba, domin duk abin da za ka yi, qul inna salati wa mamati wa mahayaya lillahi rabbil alamin, komi da za ka yi akwai neman Allah ciki. To amma ala ayi halin da baya yiwa daga ai lokacin da ka keɓanci kanka, ka kulla kanka, ka keɓance kanka a barin kowa, ba iyalai, ba yara, ba kasuwanci, ba komai, dama wannan kai da Allah ne, yi daidai da lokacin da kake da iyalai da yara da kasuwa da gona a cikin mutane, ba zai daidai ba. Ba haka ba ne? To idan aka bar wannan wajen, to duk abin da za ka yi kuma, to dole shi ma akwai wani abin da ke tace ɗan abubuwa na zamiya, na kasawa, na kuskure, na bashariya, na sabiƙiya. Domin ɗan adam yana da wani abin da ake ce masa sabiƙiya. Wato sabiƙiya kamar da Allah ya ce ma Annabi Adamu karkaci ice, amma sabiƙiya fa umurni ta zo karkaci, amma sabiƙiya ta zo ya ci ma, ko Allah bai san zai ci ba. To ire-iren waɗannan suna nan tare da kowa. To su ma suna taruwa yadda ka san fitsari da toilet na taruwa. To babban arziki gare ka shine ajiyar da kai taruwan ringin ɗin, kamar yadda ake jiyar da kai ringin ɗin, kana jin fa fitsari, kana jin fa ba haya, ana jiyar da to zuciyarka fa yanzu ta yi datti, kana ta fa canza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nika ji wani canji a zuciyata in istighfari sau 100 ko sau 70. Duk da an san ka san canzawansa ba irin ni da kai ba, mu na irin wancan abin da na kawo ne, ba sa bi iyakar sai na Rasulullahi, ba bashariya kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ce ai ya zame yayi ma Allah ba daidai ne ba dan shi dan adam ne kaman kowa, ba shi da wannan. Shi ko bashariyarsa ma kamala ce, shi bashariyarsa kamala ce, sabiƙiyarsa shi duk alhairi ne, amma ba kaman mu ba. Kowaye kai kana da bashariya, kana da sabiƙiya, ko kai baka isa ba, gwada mun ƙarfinka. Shi yasa can ana hadisin babu tajji Adamu Musa, ya nan Sahihul Bukhari in ka koma ba haka ba, tajji Adamu Musa akan sabiqiya da Annabi sallallahu alaihi yake bayani. Saboda haka suna ji yadda ka san taruwan ba haya ko taruwan fitsari, suna ji a zukatansu. To don haka sai ka same su suna da mafi karkasuwan lokuta, saboda a samu a zazzage wannan dattin zuciya a bar mai ita, shine Allah subhanahu wata'ala. Allah Ubangiji ka azurta mu. To saboda haka in ba a ɗariƙun ba, a ina ne ake samun irin wannan? Na ce in ba a ɗariƙun ba, dan kar in ce in ba a tijaniyan ba, a ɗauka kamar Tijaniya ce kaɗai ke da irin wannan. A sauran ɗariƙun bayan Allah ma in an yi su irin yanda aka zo da shi, su ma akan wannan ɓangare suke. Amma dai ba wata ɗariƙa da ta zo da abu mafi ban mamaki a cikin duk ɗariƙun Allah kamar ɗariƙan Tijaniya. Alhamdulillahi ala zalika. An gane ko? To shine gayi nan ka ji zancen nan. Wahi min naru jahimi junna, ita garkuwa ce daga wutan jahannama. Mun tsawaita maka ba da su kai. Okay, kana da minti 3 kenan? Okay, an ƙara ne ma? Dama ka'idar nawa ne?
40 ne, to ya isa, to shikenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Eh, Allah ya saka da. Eh, kana da magana ne? To. Yau ba ku sake biya musu lamban ba. Kun manta. To shi kenan, to Allah ya saka da alheri. Ya hawa na zo daga yasin ma ban samu malam Shamsu. To ai ba ku. Ya na'am.
Wani da mana faɗa akan wanda yake makaranta. Mu gan shi da ƙoƙari na littafin.
Eh, gaskiya ne, ya kamata. Eh, gaskiya ne, tsira, eh, gaskiya ne, yana da kyau haka nan.
Lallai.
Wallahi.
Ya ce mutum ko da tanaji ya fara ko da 500 500.
Ƙwarai. Wato abin da ke faruwa, ka kashe kuma Malam Buhari. Abin da
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك